Salamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Yau insha Allah a bidiyon mu na yau kai tsaye wato zamu nuna maka ya za a ka buɗe movie website kenan. Kana kallon kan screen ɗin ka san dama yau akan abin da zan yi magana kenan. Kuma sannan wannan wato a rukunin bidiyon ya kasance wato shine bidiyo na ɗaya wato a kunshin playlist ɗin wato bidiyon kenan. Kai tsaye kada ka manta kana tare da Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. In kai baƙo na wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan kana damar da aka sharhi wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Kai tsaye ga masu buƙatar phone number ita da akwai ta a sashen description kenan. Kawai kai tsaye zaka je wato ka ɗauki phone number ita, amma da Allah iya WhatsApp kawai nake buƙata kenan. Ko yanzu za cikin bidiyon da ga za a yi miya haka. To yanzu kai tsaye za mu tafi wato zuwa premium.com kenan domin mu yi login. In baka sai ka buɗe premium account ba, kai tsaye ka duba wato wannan bidiyon na da yake ƙasa kenan domin ka ga yadda ka buɗe wato premium account for free kenan, yadda zaka samu free domain kenan. To kai tsaye ka gani yanzu successful na yi sign up, wato na yi login. Sai ka tafi wato kan register a new domain kenan, wato dan kai register sabon domain na wannan website ɗinka da zaka buɗe kenan, wato wannan movie website ɗin da nake son buɗe. Kai tsaye wato zaka tafi wato zuwa wannan space ɗin da aka baka dan searching. A gani yanzu na rubuta Muhyiddin kenan, wato shi nake so ne searching kenan. Sai ka danna check availability. Wato zai ɗan yi maka loading na few second kafin ya nuna maka wato domain ɗin da zaka samu kenan. Wato ya kasance zai baka domain free kenan na tsawon wanya, daga wanya sai ƙara renew ɗin shi. Kaga mu yanzu kaga ba mu samu .ml ba, wato za mu je mu nemi wani. Kaga misali yanzu bari mu nemi .cf kenan, wato bari mu danna .cf, sai ka danna get it now. Wato zai nuna maka kai tsaye, sai ka ɗan yi wato scroll up kenan, wato ka koma sama idan ka danna wato check out kenan. To mu yanzu bari mu koma sama domin mu danna check out kenan. To kana clicking akan check out, wato kai tsaye zai tafi da kai wato zuwa next step kenan, wato zai matsa da kai zuwa page na gaba kenan, wato kamar haka kenan wannan page. Kai tsaye sai ka canja wato daga 3 months ɗin nan ya kuma zuwa 12 months for free kenan, wato na tsawon wata 12 kyauta kenan. Sai ka canja shi wato zuwa haka. To sai ka danna continue. Wato yayin successfully maka loading, sai ka tick akan wannan box ɗin "I have agreed the terms and conditions", sai ka danna complete order. Wato kana danna complete order successful, wato za ka yi order shi, wato ka samu free domain kenan, wato successful. To abinda za mu yi na gaba, za ka connected ɗin shi wato da hosting ɗinka kenan, wato sai za ka samu free hosting wato kenan. To kai tsaye yanzu da zarar wannan yayi successful, order mu ta yi gama completely. Kaga yanzu wato order confirmation kenan, wato successful mun gama. Wato sai koma sama ga inda aka sa services ɗin can kenan. To sai ka tafi zuwa my domains. Yau to ga zai noma kamar haka. Kaga wato wanda muka samu wato muhiddin.cp kenan, wato shine sunan website ɗin da muke so wato ya kira kenan, wato na movie ɗin mu kenan. Sai ka danna manage domain, gashi na a gaba, sai setting wato kan domain ɗin, ka danna manage domain. Wato zai nuna maka kamar haka, sai ka tafi wato zuwa management tools kenan. Zai nuna maka, sai ka danna name servers. To in ka danna name server, wato sai ka danna use custom name servers. Kaga wato zai baka guri kamar haka, akalla guda biyar kenan gurin da aka shigar da wato name server kenan. To yanzu kai tsaye bari mu je wato zuwa profreehost.com kenan. It's simply ka create an account a cikin profreehost.com kenan. Yanzu za mu shigar da sunan website ɗinmu. To wato ProFreehost zai baka name server guda huɗu kenan. Yanzu kaga za mu yi copy ɗin wato name server ɗin. To sai mu koma zuwa wato cikin wannan ɗin. Kaga wato zan yi pasting ɗin wato name server ɗin mu completely a cikin wato guraren nan huɗu. Duk da ga name server wato guda huɗu ya bamu, amma za ga mu ni guda ɗaya na kwafo kenan nake saka. To kada ka manta, tunda guda huɗu ce, kaga ta farko ta kasance number 1 kenan, ta biyu ta kasance number 2, ta uku ta kasance number 3, ta huɗu sai ka mai da shi wato number 4 kenan. Kaga wato ina yin mai da shi kenan. Kana gama successful, sai ka danna wato change name server. Kana danna change name server, wato successful zai ma connecting da wato wannan domain ɗin naka zuwa cikin website ɗinka wato da ka ƙirƙira kenan. Wato ko da za mu ƙirƙira domain, ya zama da cewa madadin mu yi amfani da wato custom da domain, za mu yi amfani da muhiddin.cf kenan. Kaga yanzu wato tunda ya nuna mana ka, sai ka danna kan wannan tick ɗin kenan.
To a lokacin da ka danna kan wannan tick din, wato zai dan jima ya nema ka loading kenan. To amma kada ka damu, kai ta refreshing din page ɗinka times 2 zuwa times 3, zai yi normal kenan. Kai tsaye na ga maka wato so simple ka kirkiri wato account a cikin profreehost.com kenan. Ga sunan website din akan screen din. Kawai abin da suke bukata email sai password, kawai zaka create na account kenan a cikin profreehost.com kenan. Kaga mu yanzu zamu danna wannan kan tick din kenan. Wato zai nuna maka, kaga bai gama successful ba, amma a haka zaka ta refreshing din website ɗinka, kai ta refreshing din shi har zuwa tsawon lokaci. Wato bayan 10 to 10 minutes in ka refreshing zai ma successful kenan. Kaga ina danna kan manage domain kenan. Kaga wannan danna kan manage, wato na create na account kenan. In na danna kan manage, wato zai matsa da ni zuwa next step kenan. To a lokacin da na shiga zuwa wannan next step din, zaka shi ma dole zai kasance na loading, amma zan yi refreshing din page ina wato after 10 to 5 minutes kenan domin wato successful. Kaga yanzu na refreshing din website din ya successful. Sai ka danna kan wato icon din setting ɗin nan kenan da arrow na yake kai. Wato zai kaka zuwa ka, wato yana ƙoƙarin ya redirect ɗinka zuwa wato cPanel kenan, wato control panel. Zai nuna maka, sai ka danna send anyway, wato ya tura kai tsaye kawai ko ta yaya kenan. Send anyway saboda wato not secure website kenan, haka zai nuna maka. Sai ka danna send anyway. Zai ɗan yi maka loading, wato zai nuna wannan important notice kenan. Wato wannan kada ka damu, kawai kai tsaye in kai scroll down sai ka danna I approve kenan, wato ka yarda da wannan dokokin nasu, ba buƙatar ka tsaya wani karanta. Is so simple kenan. Wato za ka yi creating ɗin wato website ɗinka ba tare da ko ka karanta wannan terms and condition ɗin nasu. A lokacin da kai approve, da ka danna I approve ɗin nan, zai ɗan yi ma loading na few second, amma kada kai tunanin yana da sauƙi haka sosai, wato tabbas zai ɗan yi jima yana yin loading kenan. Kaga yanzu ya yi mana loading. Saboda ni gaskiya ina skipping din wato gurin loading din, shi yasa za ka shaf shaf bidiyon yana motsa gaba kai, amma an ka zo zai dan jima ne maka loading kafin ya buɗe ma cPanel kenan. To kaga yanzu wato nan za mu dan yi scroll down kenan, wato za mu nemi Softaculous App Installer kenan za mu nema. To Softaculous App Installer, to arrow na zai zuwa kan Softaculous App Installer kenan. Wato za ta buɗe ma a new page kamar haka. Wato ga na farko na inda aka sa WordPress kenan, wato sai ka je kai clicking akan WordPress domin mu install din WordPress, sai ka danna install. A lokacin da ka danna install, wato za ka install din WordPress kenan, wato completely ka danna install kenan. Za ka dan jira wato na few second ya dan yi maka loading, zai buɗe ma zuwa cikin wato wannan kenan. Duk babu ruwanka da wannan abubuwan da suke sama kenan. Kai tsaye kawai ka scroll down duka wannan abun, kawai abu ɗaya zaka je ka canja wato username da password kenan, wato in kana so ka canja kenan. Wannan kuma wato zai kasance kaga na farko adireshin website ɗinka, na biyu sunan blog ɗinka da description, amma duk wannan ka skip ɗin kawai ka bar su haka. Haka ne yanzu misali yanzu kaga zan je wato na canja wato username kenan da password kenan, zan shigar a gurin kenan na creating ɗin my own password kenan. To kaga yanzu zan je na creating ɗin password ɗina. Ka kai tsaye wato zan yi delete ɗin ainihin nasu, wato na creating ɗin nawa wato password ɗin kenan, wanda inda tashi login in zan koma cikin website ɗina as admin, wato a matsayin mamallakin website, zan yi amfani da wato wannan password ɗin da username ɗin kenan da kai tsaye na kuma wato zuwa cikin website ɗina. Haka yanzu zan yi creating ɗin password kenan. Zan successful na yi creating password, sai in na ɗan yi scroll down, ko na ce in muka ɗan scroll down da akwai inda zaka danna wato install kenan. Kawai kai tsaye sai ka install ɗin wato WordPress a cikin website ɗinka. Daga nan wato website ɗinka ya kasance live on the internet kenan, kowa ya checking zai gan shi kenan. To zai ɗan yi maka loading na few second kenan. Wato da ya gani maka loading na few second, kai tsaye wato za ga successful ya installing. Kaga yanzu yana mana ya installing kenan. Wato ta amfani da adireshin wato farko kenan zaka wato buɗe website ɗinka matsayin guest kenan, wato matsayin bako kenan. Kaga yanzu website ɗin zai kasance kamar haka kenan. Kaga wato website ɗin ya kasance is very beautiful, duk dai za ga wato ya samu hello world, ma'ana sabon kirkira ne, ba a masa wani komai ba wato a ciki kenan. Kuma nan kuma wato ka danna wannan wato mai WP admin ɗin a gaba, wato za ka login a matsayin admin kenan, wato mamallakin website ɗinka kenan. To wannan shine yadda za ka ƙirƙiri wato website ɗin movie website kenan, wato part 1 kenan. To kai tsaye mu haɗu wato a cikin part 2 domin ka ga ya za a yi ka building ɗin website, ya za ka uploading ɗin bidiyo, kuma ya za a yi ka nuna mutane za su yi downloading ɗin bidiyo kenan. Kuma sannan in kai baƙo na wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ya ce da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kada ka manta wato kana damar da ka sharhi, wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Kuma sannan ka daure ka danna alamar like, sannan ka share zuwa 'yan uwanka ko abokananka.